Su ma waɗanda suka ɗauki bindiga suna yaƙa, to da wanda aka kashe da wanda ya kashe duk gaba ɗaya manzo Allah ya ce wuta za su. To amma akwai wani hadisi kuma wanda zai huddo tambayar kafiri. Idan ba yaƙi ba kuka tsokane su, su ne kawai suka ɗauki makamai suka faɗa muku, kamar yadda ake samu ƙungiyoyin Boko Haram. Ka kawai su ne suka ɗauki makamai suke kawai kashe mutane. To in a irin wannan mutane sai suka ɗauki makamai suke kare kansu sai suka kashe su, to wanda suka kashe wuta zashi. Kai kuma in zai kashe ka aljanna zaka. Domin annabi ya faɗi hadisi ne ingantacce, ya ce duk mutumin da aka kashe shi yana kare dukiyar shi ya shahada. Duk mutumin da aka kashe shi yana karewa za a wa iyalan shi fyaɗe, annabi ya ce ya shahada. Duk mutumin da aka kashe shi yana kare ƙasar shi kar a zo a mai mamaya a ƙwace mai ƙasa, annabi ya ce ya shahada. To kaga in ƙasa mutane suke karewa to sai a kashe mutum. Mutumin shari'a, in shi mutumin musulmi ne sai a kashe shi yana kare ƙasar shi, to wanda ya yi shahada. Su waɗancan hanyoyin da ake bi a yi yaƙi su biyo ba hanyoyin, kamar yadda muka wadda su ne, sai an nemi shugaba, shugaban kuma wanda ya san ƙa'idodi na addini, sannan kuma sai an kiraye mutana. Su ko mutane idan aka kiraye su zuwa ga addinin sai sun zo sun zamna da wannan shi shugaban. Idan suka zamna, menene manufarka? In ya faɗo manufar shi sai a ɗauko littattafai, a ɗauko Ƙur'ani. Wannan manuwar taka in ta yi daidai da addinin musulunci fa lillahi alhamdu, in ba ta yi ba daidai a ce a manuwarka ba ta yi ba daidai da addinin musulunci. To kaga in manuwar ta yi ta saba ƙa'idodi na addinin musulunci, to kenan kai ma kiran mutanen da kake ba kiran su ba ne kake akan daidai, ga yadda daidai ke yake. To sai an bi waɗannan hanyoyin ne sannan kuma ake zuwa kamar yadda na kuma ɗazu. Sannan kuma idan mutanen suka ce za su biya diya ma Allah, to ba za ka yake su ba. Ko da mushrikan ne ba, ko da kafiran ne, in suka ce mu wannan addinin naku ba za mu iya ba, amma za mu biya diya, to Allah ta a tafi haka su ba da diya. Bismillahir rahmanir rahim. Kitabul jihad. Bayan bismillah malai sai ga littafin yaki. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد a babu targibi fil jihad. Ko malai babu targibi fil jihad, ga ya babe mai yin maganar kwadaitarwa cikin yaƙi, ya kwadaitar da kai a yaƙi akwai lada. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم الدائم الذي لا يفطر من صلاة ولا صيام حتى يرجع. مالك يا من حديث daga Abu Zinad, daga Malam Arash, daga Abi Huraira, sahabin manzo Allah. Yace lalle ma ke mai tsaya da aminci Allah kala ya ce masalul mujahidi fi sabilillah, misalin wanda yake yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, kama sanin sa'imi, kamar mutumin da zai wuni ne yana azumi, alƙa'imi, sannan kuma mai kwanan sallah. Shi ma'ana alƙa'imi a cikin hadisin yana yin ƙiyamun laili, ya wuni azumi sannan kuma ya kwana yana sallah. A da'imi wanda yake kuma ya dawwama akan haka, ba wanda zai ba sau ɗaya bane, wanda ya dawwama akan azumin akan kwanan sallah. Allazi la yuftiru, wanda bayya yankewa min salatin daga sallar, wala siyamin da azumin, hatta yarji'a, har shi wannan wanda ya fita yaƙi ya dawo gida, ladan shi haka yake. Kaga bayanin da muka yi da zuga shi ya wuto a wani hadisi. Kaga hadisi iya nuna girman yaƙi sama da sallah azumi.
Dafa an Malikin an Abin Zina.